Mun samu Sule Usule. Sule Usule, barka da yamma.
Na barka da yamma, ina gajiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Kana tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi RTV Kano a sunan shirinmu Lokacin Abu a yi shi.
Na'am.
A yau Malam Ibrahim Shekarau, sanata na Kano ta Tsakiya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya fita daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar PDP. Shin wannan batu haka ne?
Gaskiya ne, wannan abin ya tabbata yau. Gaskiya ne, yau mai girma Sardauna ya fita ya koma PDP daga cikin jam'iyyar NNPP. Shi shugaban ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar da mataimakinsa Ifeanyi Okowa, gwamnan jihar Delta, da shugaban jam'iyyar na ƙasa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, da gwamnonin jihar Taraba da na Sokoto, duk sun zo wajen, da shugabannin jam'iyya, shugaban Board of Trustee na Sanata Walid Jibrin, da sauran dukkanin kusan shugabanni na jam'iyyar PDP, babu wanda bai halarci.
Amma Man Sule Usule, kai kake magana da yawun shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Kai kake magana da yawun Sanata Malam Ibrahim Shekarau, kana ji na?
Na'am.
Kai kake magana da yawun Sanata Malam Ibrahim Shekarau, kuma akasarin al'amura idan aka ji su daga bakinka mutane sukan fi samun kwanciyar hankali. Wai mu yi ta Bahaushe, me ya tsami ne a waccan dangantaka har aka samu aka ce an zo gabar da ba amma fara tafiya ta yi nisa ba, al'amari kuma suka zo suka wargaje, ganin waccan tafiya ta NNPP tafiya ce wadda aka shiryo ta tsakanin shi da ɗan uwansa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso? Me ya tsami?
To, ka san ita rayuwa gaba ɗaya an gine shi ne akan yarda da aminci. Duk inda kaga babu yarda babu aminci, to gaskiya bai kamata ka ci gaba da tafiya a wannan tafarkin ba. Tabbas kaga mun ɗauko tafiyan nan da yarda da aminci da amincewa da dukkanin abin da aka faɗa za a yi. Sai da kuma tafiya ta fara tafiya sai muka ga gaba ɗaya ashe ba gaskiya aka kullu ba. Ashe wata manufa ake da ita daban. To kaga ko dole mutum ya nemi wata mafita. Wannan kusan shine kawai babban abin da ya jawo.
Dakta, wai sukan ce wai ba wa yanzu mun yi magana da shugaban jam'iyyar PDP, NNPP, Umar Haruna Doguwa, ya ce ba wani alkawari da aka yi a rubuce tsakanin ɓangaren Sanata Malam Ibrahim Shekarau da ɓangaren shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, balle ma a ce ba a cika alkawarin ba.
Duk ɗan siyasa haka zai ce ma. Zai yi alkawari amma zai ce ma shi bai yi shi a rubuce ba. Duk ɗan siyasa yana saboda ka san ai wani abun ma ba wai zuwa za a ce kai sa hannu ni in sa hannu ba. Amma akwai yarjejeniya ta mutuntaka.
Abin da kuke cewa da turanci gentleman agreement.
Yawa, kai da su da kansu ma suka zo suka ce mu za mu yi muku kaza da kaza da kaza. Akwai yarjejeniya ta mutuntaka.
To amma
idan ka raka addinin musulunci ma ya gaya mana duk abu in za ku ko cinikayya ko wani abu ku rubuta. Amma kai ka sani a mu'amalar mu ta yau ta Hausawa ba ma yawan yin wannan rubuce-rubucen saboda amincewa da yarda. Ganin cewa ai duk mutane ne masu ƙwallo da wuya mu tada abun nan.
To amma a dakta, mu yi maganan nan ɗaya bayan ɗaya, mu kalli irin abubuwan da aka fito daga cikinsa na kamar alƙawura da kai magana. An yi magana alƙawura kuma har an ji tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewar ai ita gwamnati faɗi ne da ita, idan ba a iya cika wasu alƙawura a kujeru da za a iya ba waɗanda aka taho da su ba, lokacin da aka ci gwamnati za a iya buɗawa ko kowa ya samu. Ku ba ku hangi
Wannan magana gaskiya ba yanzu, saboda Allah tun a yanzu an fare ma haka kuma aka tafi, kana da tabbacin ba za a yi ma irin abin da aka yi ma yanzu ba? Kuma ana da tabbacin cewa za a ci gwamnatin?
Wai ma'ana tun da ai kun zo a daidai lokacin da ita hukumar zaɓe na dab da rufe dukkanin magana ta takarkaru.
Yawwa, to ka zo wajen.
To.
Mun shiga jam'iyyar nan a May, watan May. Primary election ma ba yi ba sai a June. Kuma rufe canja ɗan takara August 12. In ka duba timetable na INEC, canja ɗan takara August 12. Jam'iyyar nan an shige ta a May. Kuma primary election June aka yi. Ka tuna shi kansa Malam Ibrahim Shekarau sai primary election ɗinsa aka yi affirmation a Gezawa. To idan har ba a shigo a daidai lokaci ba, ya aka yi nasa? Shi ya aka yi samu sanata. Sauran me yasa ba za a samu ba?
Wai aka ce shi ɗan takura aka yi domin shi shine shugaban tawaga, ragowar kuma an zo a san yadda aka yi, kuma ma ai aka ce
Ba za a san yadda za a yi kan na gaya ma sanda ma aka shigo ko primary election ba ba. Kuma duk wanda ke wannan waje ranar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gidan Sardauna cewa wannan.
To kamar da alama mun rasa.
Kamar da alama mun rasa shi dakta, amma dukkanin abin da ke dambar wannan babban damuwa ce, kuma na tabbatar za mu karkare ta domin zan sake neman shi.
Musamman akwai gabar da ake magana a kai wadda zan so mu ji ya ba mu amsa. Wato ana maganar alƙawarka duk sanda Malam Shekarau yake sauya jam'iyya, kusan inda ake samun matsala wajen rashin alƙawarka a rubuce. Ba mu sani ba a wannan karan ko akwai alƙawarin da aka yi kafin koma sa PDP. Za mu so mu ji me wani hali ake ciki, amma wani alƙawari ne?
To.
To dakta, wai gabar da za mu so mu ji, shin wannan komawa da mai girma Sardauna akwai abin da kuka yi karatun tanitsu, akwai wani abu da aka yi a rubuce wanda zai kula da maslahar shi Sardauna da ta mutanensa a jam'iyyar PDP?
Ai duk wani abu da zaka ga dan adam yayi, dole akwai wata manufa da yake so ya cimma a cikinta. Amma a halin yanzu ba wani abu ne da za mu fito fili ƙarara muna faɗa ba, amma dai ka san yanzu dai ba magana takara. Takara ta wuce, kuma shi da yake da takara ma, amma kaga ya yi sacrificing takararsa, ya haƙura da ita, ya ce ya dawo saboda al'ummarsa. Amma ina tabbatar maka kuma muna da kyakkyawan yaƙini idan har Allah ya kai ga gaci, al'ummarmu za su yi dariya insha Allah.
To amma dakta, kun ƙi kyautata wa baya zato, yanzu gaban kun kyautata mata zato, dan ita jam'iyyar NNPP ta ce kun ƙi kyautata mata zato ne shi yasa abin da ya faru ya faru. Kuna kyautata zato a gaban kenan?
Ba wai kyautata abu ne fito karara. Ai lokacin da ya kamata a yi mana abin da ya kamata a yi mana a NNPP ya yi kuma ba a yi ba. Saboda haka, saboda Allah yanzu kai kuma shikenan, in ba mu ba shi da cikakken nutsuwa ba sai ya ci gaba da tafiya wannan tafarkin. A lokaci ne fa ka shigo, an yi maka alkawari za a yi ma kaza, za a yi ma kaza. A wannan lokacin lokaci ne na yin wannan abu. Aka yi ta ja, aka yi ta ja, aka yi ta ja har lokacin da ya kamata a ce amma ya ƙure. Wata dama da za a yi ma kuma wani abu. Amma yanzu da izinin Allah muna sa rai in aka kafa gwamnati da yadda Ubangiji al'umma za su ji daɗi. Ba wai burinmu ne mu fito muna cewa ai an ce kaza, an ce kaza ba. Amma ka san duk abin da ɗan adam zai yi akwai abin da ya hanga na alkhairi insha Allah.
To amma akwai kima irin ta ɗan siyasa, Dr. Sule Sule, amma babban ɗan siyasa irin Malam Ibrahim Shekarau da ake masa kallo na kyautata zato musamman ma na al'umma jihar Kano a matsayin wani mutum da yake da kalami ɗaya wadda in ya faɗe shi ba kasafai yakan so ya ƙetara ba saboda malinta da take kansa. Shige da fice na jam'iyyu da suka faru 'yan kwanakin nan sukan sa wa mutane shakku akan cewar malam yana shiga ya fita ya kuma shiga nan ya fita. Ba ka jin kima ta ɗan siyasa kamar ta malam za ta yi ɗan rauni ganin?
Ai wato aƙidar tasa ita ta jawo haka, domin duk inda ka shiga kana tare da wata aƙida ta mutunci da adalci duk inda ka shiga. Kuma duk inda ka shiga ka ga ba nan mutunci da adalci, dole ka bar wajen. Wannan ita ce kawai. Saboda haka kuma duk wanda zai masa adalci ya san cewa duk inda ka ga malam ya bari, to hakika ba ya masa adalci ba. Shi kuma duk inda yake zai yi ƙoƙari ya kwatanta wa mutane adalci, kuma an gani ya yi aikin gwamnati, an ga yadda yake, ya yi gwamna, an ga yadda yake, ya yi minista, an ga abin da ya na adalci. Saboda haka duk inda ka ga malam ya bari, to ina tabbatar maka da wallahi akwai rashin mutunci da adalci da aka ɗauko masa. To wannan aƙidar tasa ta mutunci da kyautatawa al'umma ita ce take jansa duk inda ya shiga ya ga babu, a to bari mu je nan mu gani ko Allah zai sa a yi mana. Nan ma an babu zai je nema ne, neman inda za a yi masa adalci ne da mutuntaka.
Dr. Sule Usula, ban sani ba ko ka karanta, mun ta gani a jaridu na kafafen intanet ana cewa an yi masa alkawarin sakataren gwamnatin tarayya ko chief of staff idan jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati. Menene gaskiyar waɗannan labarai da suke yawo?
To ai kaji ka ce kafafen sada zumunta, wayannan kafafe ba ne da ake dogaro da su. Amma dai ina tabbatar maka da cewa da yardar Ubangiji in wannan har Allah ya kai ga gaci, al'ummanmu Za su yi dariya, ba ma wai al'ummar ɓangaren gidan malam ba, duk wani ɗan jihar Kano da izinin Allah zai ji daɗi.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Dr. Sule Usule, da aka samu muka ɗan tattauna da kai. Kaji Dakta,